To fa wata sabuwa yanzu yanzu rundunar 'yan sandan Najeriya ta samu gagarumin nasara, inda ta kama wani kasurgumin ɗan bindiga mai garkuwa da mutane. Shi dai wannan ɗan bindiga an kama shi ne a jihar Kaduna, inda ya ce yana daga cikin 'yan bindigan da suke tare hanyar Kaduna zuwa Abuja, inda ya ce kuma hatta garin Zaria lalle sun shiga sun yi garkuwa da mutane, inda ya ce ma a garin Zaria wanda suka kama a lokacin an ba su kimanin kuɗin da ya kai miliyan 3, amma kuma shi an ba shi 100,000. Abin da zai baka mamaki shine wannan 'yan bindigan kwata-kwata abin da suka yi ba sa sa shi a cikin lissafi, domin ya kamata a ce wannan 'yan bindiga, wannan garkuwa da mutane da suke yi, lalle su tuba su daina tun kafin a ce an kama su. To amma abin da zai baka mamaki shine ba su taɓa tuba su daina ba. Kullum ana musu wa'azi a kafafen sada zumunta, a gidajen rediyo, kuma suna jin wannan wa'azi, amma kuma ba su taɓa bari ba. Sai dai idan an kama mutum ya shiga hannu, sai ka ga ya zamanto abin tausayi. Yanzu wani ɗan bindiga, kamar yadda 'yan sanda suke tattaunawa da shi, lalle ya ce shi yanzu idan dai har aka riga aka yi mishi afuwa, ba a mishi komai ba, to lalle ya ɗauki alƙawarin zai daina wannan harkar garkuwa da mutane. Kuma kowa ya san wannan maganar ɗan bindiga yake faɗa maganar banza ne, domin dai 'yan sandan Najeriya sun sha kama 'yan bindiga kala daban-daban wanda zaka ji ana tattaunawa da su, sai aka ci sun ce lalle su daga wannan in Allah ya so yarda ba su ƙara wannan harkar garkuwa da mutane ba. Amma abin haushi shine wani lokaci kuma sai ya ga idan sun je kotu sun ɗauki lauya an samu an sake su, to daga baya kuma sai ka ji 'yan sanda sun ƙara kama su, inda zaka ji ana tambayar mutum, lokaci kaza da muka kama ka, shin ya aka yi ka fita? Sai ka ya ce eh, wani lauya ne ya tsaya mishi kuma ya karɓi belin sa. A ƙarshe dai aka kashe wannan kes ɗin. Sannan kuma me ya a ce tunda an saki belin sa, kaga ya samu ya tsira, ya daina wannan harkar ta garkuwa da mutane, ba zai bari ba. To wasu da dama sai dai in faɗa ya haɗa su da jami'an tsaro an harbe su, to wannan kaga sai su haƙura dole tunda sun riga sun rasa rayuwarsu. Wasu kuma a'a, sai dai in an kama su, Allah ya sa an je kotu an ci ƙarfin su a shari'a, an musu ɗaurin rai da rai, a ƙarshe shikenan sai su haƙura. Tunda da dama dai kusan duk wanda aka kama dama da irin wannan laifin, lalle hukuncin shi hukuncin kisa ne. Su kuma jihar Katsina, banda ma hukuncin kisa, hatta mai taimaka ma 'yan bindigan nan ko mai sayan abinci kai musu daji, idan da har an kama ka da wannan laifi, ka taimakon 'yan bindiga ko mai musu informa, to lalle fa idan an je kotu to duka hukunci ɗaya za muku, lalle hukuncin ku hukuncin kisa ne. Amma abin da zai baka mamaki shine wannan tsaya musu da lauyoyi suke yanzu da irin laifin da ka aikata, an san laifi ne ka aikata mai zafi a dokar ƙasa da dokar musulunci, amma kuma sai ka je ka ɗauki miliyoyin kuɗi sai ka bayar. To kaga ta me yasa wannan 'yan bindigan za su daina? Amma da ce idan aka kama mutanen nan an tabbatar kana aikata laifin nan kuma an tabbatar da shaidu, to bai kamata ma shi kanshi lauya ya maka ba, ya kamata take yanke ne a bindige ka, domin in ana kashe masu laifin nan to fa sauran masu aikata dole su ci wasu bari. To amma kashe sun da ba a yi shi yasa kake ganin masu aikata kullum yanzu a Najeriya suna karuwa, tunda dama kowa da ya san yadda ƙasar nan yanzu muke fama da talauci. Wani yanzu akan 5,000 idan ka bashi kace je shiga kashe makocinsa, zai iya karɓar wannan 5,000 ya je ya kashe makocinsa. Shi ko ba ruwansa da abin da zai biyo baya in an kama shi. A'a, shi wannan 5,000 da aka bashi ita kawai zai duba ya je aka wannan barna. Sai fa idan an kama shi ne ido ya zo raina fata ya dinga canalle da ya sani bai aka wannan laifi ba, domin menene? Ya riga ya shiga cikin bala'in da yake ganin yanzu cewar idan za a ba da miliyan 5 yanzu a fitar da shi, miliyan 5 ba ta fitar da shi ba, dole yanzu kashe shi za a yi. Dan Allah dan Annabi, dan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha damu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar kararrawa, kai sha din bidiyon na kai lakin.
Dago kanka. Ya sunanka?
Sunana Ibrahim.
Kai magana da ƙari.
Sunana Ibrahim.
Ibrahim, wani gari?
Boko.
Wata ƙaramar hukuma ce?
Kusada.
Ban ji ba.
Kusada.
To Ibrahim, ga ka a hannun hukuma Sea-Watch. Da wani laifi ake tuhumar ka?
Laifin sata da ta'addanci.
Sata da ta'addanci. To ta'addanci da mi da mi ka san aikata da kai?
Da sata shanu.
To a ina?
A Gwarzo.
Sai me?
Sai Zaria.
To sai me kuma?
Sai kidnapping.
Kidnapping a ina kuka yi kidnapping? Ɗago kanka.
A Gwarzo.
To sai wani gari?
Sai Zaria.
Na'am?
Sai Zaria.
Sai Zaria. To a Zaria me kuka ɗauka?
A Zaria mun ɗauki shanu, mun ɗauki wani.
A cikin Zaria ko ƙauyen Zaria?
A ƙauyen Zaria.
Nawa aka ba kuɗin fansa?
Miliyan 3.
Kai nawa aka baka?
100.
Bindiga nawa ka je da ita?
Ɗaya.
Kai da suwa?
Da Alhaji Bello. Da Ibrahim Gurgu. Da Umaru.
To nawa ka ce an baka kai?
100.
To sai wani gari kuma kuka kidnapping ɗin banda nan?
Sai Gwarzo.
Me kuka ɗauka a Gwarzo? Mace ne ko namiji?
Namiji ne.
Eh?
Namiji ne.
Nawa aka bada kuɗin fansa?
Miliyan 2.
Nawa aka ba kai?
100.
Nawa?
150.
150,000? Bindiga nawa ka je da ita?
Ɗaya.
Ban jinka.
Ɗaya.
Kai da suwa?
Da Alhaji Bello.
Dawa?
Da Ibrahim Boko.
Wani gari yake Alhaji Bello?
Boko.
To sai wa?
Sai Umaru.
Umar wani gari yake?
Boko.
Sai wanne ka ce Alhaji wa?
Alhaji Bello.
Wani gari yake?
Boko.
To shi wannan da aka yi, bindiga nawa ka je da ita?
Ɗaya.
Nawa aka baka kuɗin fansa?
Miliyan 2.
To kai nawa aka baka?
100.
To banda nan kuma sai ina?
Sai Zaria.
Ka faɗi na Zaria ai. Yanzu wannan abin da kuke, kana ganin alkhairi ne wadda ta'addanci?
A'a.
Eh?
Ba alkhairi ba ne ba.
Ba alkhairi ba ne ba?
Ba alkhairi ba ne ba. Kuma matsayin shekara.
Alkhairi ne?
Ba alkhairi ba ne.
Me yake nema a yi maka yanzu?
Eh?
Me kake nema a yi maka?
To, ni dai ina roƙon arziki.
Ba za ka sake ba?
Zan sake ba.
Idan ka sake kuma fa?
Idan na sake, duk abin da aka kama ni da shi, kada a bar ni da raina.